Labaran ƙasa da na ƙetare.
To za a ji cewa rundunar 'yan sanda ta yi nasarar tarwatsa gungun barayin babu. INEC ta sanar da ranar gudanar da zaɓukan cike gurbi a wasu jihohi 16 a sassan Najeriya. Majalisar Dattawa kuwa ta baiwa shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited wa'adin kwana 10 akan yin bayani dangane da kuɗi naira tiriliyan 200 da kuma bayanai akan binciken kuɗin su. A ƙetare ko ɗalibai 29 sun mutu yayin jarrabawar kammala sakandare a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya bayan fashewar wata lantarki. To mi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da almuru tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. A cikin labarai da ƙetare na wannan rana ta Alhamis wadda take zama 1 ga watan Muharram shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiya. Sunana Nura Mudi. To gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba za ta fara aiwatar da sabbin dokokin haraji da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanya wa hannu ba sai a watan Janairu na shekarar 2026. Da yake yi wa manema labarai jawabi bayan bikin rattaba hannu akan dokokin guda huɗu a yau Laraba, wato bayan wato dokokin guda huɗu kenan a yau, shugaban kwamitin hukumar tattara haraji Zacch Adedeji ya bayyana cewa za su kammala tsarawa da yadda za a fara aiwatar da dokar yadda ya kamata. Ya kuma kara da cewa za su yi amfani da tazarar wata 6 wajen baiwa waɗanda suke da alhakin aiwatar da dokokin damar shiryawa tsab da kuma tabbatar da cewar an wayar da kan 'yan ƙasa game da dokokin. Ya tabbatar da cewar sakawa dokokin hannu ya sau wato cikin abubuwan da aka sayawa hannu har da sauya hukumar da yake gudanar da aiki ta tara haraji ta Najeriya. To tun da farko dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu akan ƙudurorin dokar sauya fasalin haraji da yammacin yau ɗin nan a wani biki da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ƙudurin dokar dai guda huɗu sun haɗa da dokar haraji ta Najeriya da daftarin kula da harajin Najeriya da dokar hukumar tattara haraji ta Najeriya da kuma hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta haɗin gwiwa. Majalisar dokoki ta ƙasa ta amince da su ne bayan shafe watanni ana tattaunawa da muhawara da ƙungiyoyin masu ruwa da tsaki a sassan daban-daban. Yayin da ake tunawa da ranar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta duniya a shekarar 2025 a nan Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ya zama dole a ɗauki yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da fataucinsu a Najeriya a matsayin wani gangami na ƙasa baki ɗaya, ba wai kawai gwamnatin tarayya ita kaɗai ba. Shugaban ƙasar dai ya faɗi hakan ne a jawabinsa na babban taron rufe wani gangami na mako ɗaya a kan shirye-shiryen da aka yi na tattaunawa dangane da ranar duniya ta yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi na shekarar 2025 wanda aka gudanar a cibiyar taro ta fadar shugaban ƙasa da ke can birnin tarayya Abuja. Kalaman shugaban ƙasar Bola Tinubu na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta fasar da waɗansu bayanai na baya-bayan da ke nuna cewa sama da mutane miliyan 14,600 a Najeriya suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda shine adadi mafi yawa a yammacin Afirka. To a wani labarin kuwa, ƙungiyar CHR da ke bincike akan harkokin kiwon lafiya da ci gaba ta yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohin ƙasar nan da su ƙara ƙoƙari wajen yaƙi da matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da fatocinsu a Najeriya. A wata sanarwa da Nafisa Shehu Ibrahim, shugabar gudanarwa ta CHR ɗin, ta sanya wa hannu, ƙungiyar ta buƙaci a ƙara tallafa hukumar NDLEA da sauran ƙarin cibiyoyi da ya kamata a samar na gyaran hali da ci gaba da wayar da kan jama'a. Ƙungiyar ta CHR ta kuma jaddada buƙatar samar da damammakin gaske ga matasa ta hanyar ilimi da horon ƙwarewa da kuma samar da ƙarin damarmakin ayyukan yi.
Akwai alamomin ta'amali da miyagun ƙwayoyi, to su bincika, sannan in sun tabbatar da haka a yi maganin abin tun kafin ya girmama. Muna kira ga gwamnati, mun san hakika tana ƙoƙari, amma a ƙara ƙoƙari musamman wurin ƙarfafa NDLEA, a ƙara masa kayan aiki, samun ma matasa aikin yi da sana'o'i. Gwamnati ta.
Ta ƙara ba da himma wajen yin haka, saboda zai yi wuya ka ga matashi wanda yana da abin yi, yana da sana'a, yana da hanyar da zai samu kuɗi ya ci abinci, ya yi rayuwa mai inganci, sannan kuma ya kasance yana ta'amali da miyagun ƙwayoyi.
Haka kuma Nafisa Shehu Ibrahim, shugabar gudanarwa ta CHR ɗin, ta yi kira ga iyaye su ci gaba da kulawa da rayuwar 'ya'yansu, ta kuma roƙi shugabannin addini da kuma shugabannin gargajiya akan su tashi haikan wajen yin magana dangane da illar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Majalisar Dattijai ta tabbatar da shugabanni da kuma mambobi na gudanarwa na hukumomin raya yankunan kudu maso yamma da kudu maso kudu har ma da arewa ta tsakiya. Amincewar ta biyo bayan rahotannin da shugabannin kwamitocin da abin ya shafa suka gabatar yau Alhamis a zauren majalisar. Yayin tantancewar dai an soke wani da aka zaɓa a hukumar mai suna Tijjani Laura saboda bai baiwa kwamitin takardun da suka dace domin tantance shi ba, yayin da shugaban marasa rinjaye Abba Moro ya nuna shakku akan tsarin shugabancin hukumar ta NCDC, yana mai bayyana cewar akwai waɗansu bayanai da ba su cika ba. Sai dai kuma majalisar dattawa ta ci gaba da tabbatar da dukkanin sauran waɗanda aka zaɓa a matsayin mukamai daban-daban cikin kwamitocin na raya yankunan guda uku. Majalisar Wakilai ta ƙasa ko ta umarci kwamitin ta mai kula da kadarorin gwamnati da ya gudanar da bincike kan zargin cin hanci da rashawa da ake wa rundunar 'yan sandan Najeriya da suka haɗar da sayar da kadarorin ƙasa ba bisa ƙa'ida ba da kuma karkatar da kuɗaɗen gwamnati. Ƙudurin dai ya biyo bayan amincewa da ƙudurin gaggawa kan mahimmancin buƙatar jama'a wanda ɗan majalisar dokoki daga jihar Abia Ibe Osunwa da waɗansu mutane guda uku suka ɗauki nauyi a zaman majalisar na yau Alhamis. Yayin da yake jawabi dai na nuna goyon baya dangane da ƙudurin, Osunwa ya jaddada cewa rundunar 'yan sandan Najeriya a ƙarƙashin sashe na 214 na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999 wanda aka yi wa gyaran fuska tana da hurumi ne na kare rayuka da dukiyoyin jama'a da daƙilewa da kuma gano laifuffuka har ma da tabbatar da doka da oda. Ya kuma nuna damuwarsa akan yadda ake ci gaba da samun zarge-zarge na saɓawa dokokin aiki da rashin da'a a cikin rundunar 'yan sanda. To idan muka dawo birnin Dabo, rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta yi nasarar tarwatsa wani gungun masu aikata laifuka da suka kware wajen satar babura, inda kuma ta kama waɗansu mutane huɗu da suka haɗa da mace guda ɗaya tare da kwato babura guda shida da aka sace. A wata sanarwa da mataimakin mai magana da yawon rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ya fitar, ya ce an samu nasara a ranar 17 ga watan da muke ciki na Yuni, inda jami'an 'yan sandan bisa aiki da sahihan bayanan sirri suka samu nasarar kama waɗansu mutane guda biyu, Awal Muhammad daga Hotoro da Maryam Ibrahim daga jihar Bauchi, da aka kama a ƙaramar hukumar Kura. Waɗanda ake zargi da sun yi amfani da wani mai tuka babur mai suna Shaib Aliyu kafin kuma su yi yunkurin sace baburan hawansa. Gaggawar shiga tsakani dai da 'yan sanda suka yi ya kai ga nasarar kwato babur ɗan. Binciken dai da aka gudanar ya kuma gano cewar akwai waɗansu ƙarin mutane guda biyu, Suleiman Lawal wanda aka fi sani da Aljan daga yankin Sheka da kuma wani mai suna Muhammad Tajuddin daga Kwandila, waɗanda aka gano a matsayin masu karɓar babura guda uku da aka sace. Mataimakin mai magana da yawon rundunar 'yan sandan a jihar Kano DSP Hussein Abdullahi ya tabbatar da cewar an kwato baburan guda uku da aka sace yayin samame da aka kai don tabbatarwa da jama'a. To ya kuma tabbatar da jama'a cewa za a gurfanar da mutanen a gaban shari'a. Gwamnatin tarayya ta ɗage fara shirin ɗaukar ma'aikata a hukumomi masu ɗamara da suke ƙarƙashin ma'aikatar kula da harkokin cikin gida. A cikin wata sanarwa da hukumar kula da ma'aikata ta hukumomin tsaron ta fitar a yammacin jiya, gwamnatin tarayya ta bayyana cewar ɗaukar ma'aikatan an shirya shi zai fara daga 26 ga watan da muke ciki na Yuni. Yanzu haka dai an ɗage shi wanda zai koma nan da kwana 20 daga sanarwar da aka bayar ta jiya. Sanarwar ta kuma ja hankalin masu neman aiki da su lura da wannan sauyi da aka samu tare da tunasar da cewar neman aikin kyauta ne ba tare da biyan ko sisin kwabo ba. A baya bayan nan dai hukumar ta bayyana cewa za a fara ɗaukar ma'aikata a rundunar tsaro mai ba da kariya ga fararen hula ta Civil Defense da hukumar kula da shige da fice ta ƙasa har ma da hukumar kashe gobara ta tarayya da hukumar kula da gidajen gyaran hali.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC a babban birnin tarayya Abuja ta yi gargaɗin cewa za ta rufe birnin na Abuja baki ɗayansa a ranar 3 ga watan Yuli idan har hukumomin suka gaza magance matsalolin da suka shafi ma'aikata. Shugaban ƙungiyar ta NLC dai a babban birnin tarayya Abuja, Dr. Stephen Kanabai, shine ya wannan gargaɗi yayin wata tattaunawa da manema labarai yau a Abuja, inda ya bayyana cewar sun ɗauki matakin ne domin tilasta hukumar babban birnin tarayya Abuja ta magance matsaloli da ma'aikatan ke fuskanta wanda suke ci gaba da yajin aiki. Ƙungiyar dai ta bayyana cewar da gangan ta wato da gangan ta ja da baya wajen ganin ta baiwa shugaban ƙasa Bola Tinubu damar kammala shirye-shiryensa na kaddamar da ayyuka a birnin tarayya Abuja wanda aka shirya kawo sa a ranar 3 ga watan Yuli, wanda yake cikin shekara yake cika shekara 2 akan karagar mulki. Haka zalika shugaban ƙungiyar kwaragon na Abuja ya bayyana halin da ake ciki a matsayin na bayan takaici kuma wanda ba za a lamunta ba, inda ya bayyana cewa shugabannin ƙananan hukumomi a Abuja ba su nuna wani kataɓus ba akan yadda za a warware wannan al'amari duk wada irin kiraye-kirayen da ake yi dangane da batun. Ta fannin ilimi kuwa, an tsara sake yi wa ɗalibai 96,838 jarabawar JAMB a ranar Asabar 28 ga watan Yuni da muke ciki. Hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB ta ce ta tabbatar da cewar za a gudanar da jarabawar a cibiyoyi guda 183 na jarabawar ta na'ura mai ƙwaƙwalwa a faɗin ƙasar nan. Babban jami'in shiyar Kano na hukumar ta JAMB, Salim Kabiru Galadanci, shine ya bayyana cewar za a fara jarabawar daga ƙarfe 8 na safe, ana kuma sa ran masu rubuta jarabawar za su isa wuraren da aka tanada a akalla awa ɗaya ko wato akalla awa ɗaya ko abin da ya fi haka kafin fara rubuta jarabawar. A ɓangaren shari'a kuwa, wata tawaga wato kafin ɓangaren shari'ar, wata tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da wakilan gwamnatin jihar Benue da ma'aikatan ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro sun kai ziyarar ta'aziyya ga malamin addinin musuluncin nan Sheikh Ibrahim Khalil bayan kisan da aka yi wa wasu matasa 'yan Kano guda biyu a jihar Benue. Tawagar jihar Benue dai ta isar da damuwar gwamna Aliya, sannan kuma ta tabbatar da cewar an kama mutane da ake zargi yayin da ake ci gaba da aiwatar da bincike. Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi alkawarin cewar za a tabbatar da shari'a ta gaskiya tare kuma da tallafi ga iyalan da abin ya shafa a lokacin da suka kai wannan ziyara.
Ina ƙara kira ga 'yan uwanmu matasa da 'ya'yanmu da jikokinmu a ƙara haƙuri. Wannan ibtila'i da ya same mu, kamar yadda kuka ji, muna nan muna yin duk abin da za mu yi sai mun kwato musu haƙƙinsu. Ta zama dole a biya diya na waɗannan mutane. Kuma gwamnatin jihar Benue ta yi alkawari za a yi wannan. Hukunta waɗannan da suka yi wannan ta'addanci ya zama wajibi. Kuma kuna ji da har an kama mutane biyar, kuma ana nan an shiga lungu da saƙo sai an samo sauran. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ba za mu bar wannan abin ya tafi ba tare da an hukunta su ba.
Shi kwa nasa ɓangaren, fitaccen malamin addinin musuluncin Sheikh Ibrahim Khalil, mahaifin ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa, ya roƙi al'umma su kasance masu zaman lafiya yayin da ake ci gaba da wato yin bincike dangane da al'amarin.
Da haka wajibi ne mu sani shugabanci shine rayuwa. Bayan da za ka samu rayuwa a tsaye in babu shugabanci. Amma idan kowa ya zama da zai kama gaban kansa ya yi gaban kansa, ko mai ya taso akan mutane su koma ga shugabanninsu, su shugabanni su yi jagoranci. Muna godiya ga Allah da ya sa gwamna da jama'arsa suka ba wa abu muhimmanci, kamar yadda muke godiya ga shi kansa NSA da jama'arsa duk, shi kansa gwamnan Benue da jama'arsa duk muna gode musu. Waɗannan yara muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah kuma Ubangiji ya sa wannan ya zama kafara gare su. Mu kuma Allah ya ba mu tsawon da lafiya da wadata da farin ciki.
To nan kuwa babbar kotu a birnin Lafiya da ke jihar Nasarawa ta yanke wani mai suna Oluwatoyin Ajayi hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda laifin hallaka wata 'yar yiwa ƙasa hidima mai suna Salome Adedo. Yayin da yake bayyana hukuncin a yau ɗin nan, alƙalin kotun Simon Aboki ya same shi da laifin kisan kai, yana mai nunar da cewar shari'ar ta tabbatar da Ajayi ya kashe ta ya kuma yanka gawar matar a gidansa da bato ba tare da wata shakka ba. Mai shari'a Muhammad Umar na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya sanya 22 ga watan Satumba na shekarar da muke ciki domin sauraron ƙarar da ke gabansa akan halittaccen sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa. Alƙalin dai ya tsara ranar ne domin a saurari dukkanin ɓangarori da matakan da masu ruwa da tsaki suka ɗauka dangane da ƙarar da Samuel Anyanwu ya shigar. Batun dai wanda ya zo gaban alkalin Umar a karo na farko ya riga wato an riga an tsara ranar yanke hukuncinsa a baya ta hannun mai shari'a Inyang Okoro kafin wanda ya kai ƙarar ya nemi a gyara takardun da ya gabatar. Alkalin ya kuma umarci dukkanin ɓangarorin da su gabatar da amsoshinsu ga buƙatar gyara takardun, yayin da ya bayyana cewa za a saurari buƙatun da duk wani batu a ranar 22 ga watan Satumba. Ita ko hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa za ta gudanar da zaɓen cike gurbi na mazaɓu 16 da ke jihohi guda 12 a ranar Asabar 16 ga watan Agusta na shekarar 2025 da muke ciki, domin cike kujerun da babu kowa a majalisar tarayya da majalisun dokokin ƙasa da ke sassan ƙasar nan. Shugaban INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya sanar da hakan ne yayin wani taro na shugabannin jam'iyyun siyasa a Abuja. A jihar Kano dai mazaɓu guda biyu ne za su al'amarin zaɓen zai shafa da suka haɗar da mazaɓar Bagwai da Shanono a majalisar dokoki ta jiha, sai kuma Gari da Tsanyawa inda kotu ta umarci a sake kidaya ƙuri'a. Sauran yankunan da za a gudanar da zaɓen dai na cike gebe sun haɗar da Anambra ta Kudu da kuma Anace ta Arewa, har ma da mazaɓar sanatoci ta Edo ta Tsakiya da kuma Obiya ta Kudu da wato maso yamma da Obiya ta Kudu maso gabas a jihar Edan, sauran da kuma sauran waɗansu mazaɓu. Ana sa ran jam'iyyun siyasa za su gudanar da zaɓen fitar da gwani daga ranar 17 zuwa ranar 21 ga watan Yuli, sannan kuma za su miƙa takardun takara ta yanar gizo daga ranar 22 zuwa 26 ga watan Yuli, yayin da yaƙin neman zaɓe zai fara daga ranar 2 zuwa 14 ga watan Agusta. Gwamnatin jihar Legas ta musanta cewar tana da hannu a rushe wani gida da ke yankin Ikeja wanda Peter Obi na jam'iyyar Labour, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023, ke kirarin cewar gidan mallakar ɗan uwansa ne. Wannan sanarwa dai ta fito ne daga kwamishinan yaɗa labarai na jihar ta Legas Gbenga Omotosho, wanda ya bayyana cewa babu wata hukuma a jihar ta Legas da ta aiki na rushe wani gini ko kuma wani aikin rusau a ɓangaren. Sai dai kuma ya roƙi jama'a kan su watsi da ikirarin Peter Obi domin gujewa amfani da irin wannan ikirari mara tushe wajen bata suna. Ana shan waɗannan labarai ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. To za ma iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To madalla, za iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula, sannan kuma kada a manta za iya karanta wasu daga cikin labaran da muke wallafawa a shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.